Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Waziri ya taho da zulumin yadda zai yi ta kiran sarkin har sau bakwai ba tare da an gan shi ko an ji shi ba. To masu sauraro, mu koma da ɓangaren Afra. Ya saka ta a makarantar da su Fadila ke zuwa. Sai dai a aji ɗaya saboda ma tana da zurfin fahimta da kuma ta yi firamare har aji shida inda aka tsaida ita. Tuni ta soma karatu sannu a hankali ta soma gogewa, kai ka ce ba aiki take ba. Ko su Fadila da Rumaisa 'yan gida ba su kai ta kyau da iya kwalliya ba. Hakan ya sa ta kuma yin baƙin jini gare su. O su Bileja an shigo gari fa. Baki lura ba ne Anti Fadila? Cewar Rumaisa da ta taɓe baki ganin Afra tana yin kwalliya. Har takaici nake a ce tare da ita za mu fita. Ko kin san kwanakin nan fa Bash cewa yi gaskiya tana da kyau? Na ce kai Bashir, 'yar aiki ce fa. Abin ya bani haushi, ni ban san abin da yasa Daɗi ya kawo mana ita ba. Yo wa ya sani ma ko shi ma ya kyasa shi yasa ya kwaso mana ita. Kin san Daɗi akwai son mata farare, baran ma tun da ya ga Momi ta kwana biyu. Suka kyalkyale da dariya har da tafawa. Amma Rumaisa baki da mutunci. Allah kuwa Anti Fadila, in ba haka ba me gamin Daɗi da ita? Ai hanyar jirgi daban da ta mota. Kin ga fa kuɗi zan karɓo wurin Daɗin saboda ina son zuwa shopping. Amma kin ga na shiriri ce a nan. Bari in dawo, ni ma ki amso min Rumaisa. Ni ma ina son zuwa shopping ɗin. To bari in amso. Daɗi ya ƙirgo kuɗin ya bata. Yauwa Daɗi, Anti Fadila ma ta ce ka bata ita ma. Ya ƙirgo ya bata, tana shirin juyowa ya kira ta. Karɓi ki ba Afra ko ita ma za ta je shopping ɗin. Ta amso kuɗin cikin mamaki ta iske Fadila na jiranta. Anti Fadila, kin ga Daɗi har da 'yar ƙauyen can ya bawa. Da gaske? Wallahi kin gan su ma, ta nuna mata. Kawo su nan, ko sisi ba za mu bata ba. Kar fa maganar ki ta zamo gaskiya, na Daɗi son yarinyar nan yake. Ato, in ma ba gaskiya ba ne, ai ta kusa zama gaskiya. Kuma wallahi sai na faɗa wa Momi don ta sa ido sosai. A'a, kar ki faɗa mata Rumaisa, duk nisan jifa ai ƙasa za ta faɗo. Da haka suka shirya suka tafi shopping ba tare da sun ba Afra kuɗin ba, bare su tafi tare da ita. Ya zamo sai ita ɗaya ƙwal a gidan inda Aliyu ya shigo ya same ta. A'a, sista ke ɗaya a gida? Ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Me akwai ne na abinci? Yunwa nake ji, ya faɗa yana kallonta da wasu idanun shi masu kama da yana jin bacci. Ta ajiye mishi. To sauran ki lemo sista. Ta kawo lemo ta dire mishi. Ta juya ya kira ta. Dawo mana sista. Ko tsoro na kike ji ne? A'a, zan da yi aiki. Ya ce, bar aikin nan, ɗauko littafin ki, bitar karatu za mu yi. To, ta ce, ta tashi ba don za ta yi karatun ba, sai don ta kauce mishi kawai. Da ta ga da gaske ke sai ta faɗa kicin. A can nan ma ya yi nufin binta sai ga Momi ta shigo. Bisa tilas ya ƙyale ta, amma fa bebin tana yaƙar shi. Ya shafi sumar kanshi, ya yi waje abin shi. Da sauri ta kawo Momin ruwa da lemo. Ta kuma yi mata sannu da zuwa. Kasancewar kullum Nancy ƙafarta a waje take. Ga alama dai ta kula aikinta ya rage ƙarfi akan mai gidan nata Alhajiji. Tunda har ta kai a yanzu yakan kafa doka ya kuma ya hani ko umarni kuma dole a bi. Sannu da ƙoƙari, cewar Nancy. Yau Momi, yau me za a girka da dare? Momi ta ce, duk abin da kika yi ni yana yi min daɗi Afra, don haka yi mana zaɓi. Ta ce, to shikenan Momi. Sakwara da miyar ganye. Momi ta ce, aiko har kin sa yawuna tsinkewa. Ta yi murmushi saboda ta ji daɗin yadda Momi ta sakar mata fuska. Don haka ta shiga kicin ta tsaro girkin sakwara ta kuma haɗa da lemon karas da citta. Ta haɗa komai ta kai a tebul ta shirya. Da dare kowa ya haɗu. Momi ta soma zuba wa kowa abincin inda Daɗi ya soma santi. Kai, amma abincin nan ya yi daɗi. Aliyu ya dubi Daɗi ya ce, Daɗi, ko dai santi kake? Daɗi ya ce, Da gaske gadanga. Da daɗi kika ji. Fadila da Rumaisa suka dubi juna suka taɓe baki. Ali ya kai lomar farko, shi ma ya ji daɗin sakwarar. Eh lallai Daddy, wallahi da daɗi. To yau dai babban yaya da Daddy santi suke, cewar Fadila. Momi ta ce, ni ma dai bari in ji daɗin nan da ake magana. Ita ma dai ta yaba. Sai dai Fadila da Rumaisa ƙyashi ba su bari sun faɗi gaskiya ba. Kai ni kai na jarumi El Najib sai da na ɗan ɗanɗana kaɗan. Ba laifi, girkin ya yi daɗi amma bai kai na jaruma. Ba sai kun ji sunanta ba. Kai ni dai wallahi ban ji wani daɗi a nan ba. Ke tafi can, me kika iya banda fesa kwalliya da shiga gari, cewar Aliyu. Wai ina ma Afrar ne, cewar Daddy. Momi ta ce, tana ɗaki, na san bitar karatu take yi. Rumaisa ta yi maza ta ce, Daddy ko a kira ta? Ya ce, a'a bar ta Rumaisa tunda karatu take. Washe gari babban yaya, kamar yadda suke kiran Aliyu, ya kwashe su zuwa makaranta kafin ya wuce tashi makarantar. Wurin dawowa ne suke hawowa bus su dawo. Ya dawo shi ma daga makarantar ya shigo, Momi ina Afra ne? Tana kicin, wani abu ne? Eh Momi, ki ce ta kawo min abinci na. Ba don taso ba ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin shi da ke a filin gidan, ta kwankwasa ƙofar. Yes, come in. Ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune a kan kujera three-seater, daga shi sai singileti da gajeren wando. Gabanta ya hau sarawa saboda ba ta taɓa ganin namiji a haka ba. Ta aje kular ta juyo a razane. Jimana Afra, ya faɗa amma ba ta juyo ba. Ya so a ce ta dawo, amma babu komai, da sannu damo zai isa ga harawa. To masu sauraro, mu koma ɓangaren gidan sarauta. Yasir ya zo ga abban shi Ciroma. Amma Abba, idan kuka ce za ku haɗa mu da Yasmin, ba ku ganin kamar da takura wurin ita Yasmin ɗin? Babu wata takura, mu mun ga hakan shine daidai. Don haka lokaci kurum muke jira. Sai ku daidaita a gidan aurenku. To shikenan Abba. Ya tashi ya bar wurin. Da dare ya yi nufin zuwa ga Yasmin don ya ji ra'ayinta akan aurensu. Sai dai da isarsa ya iske ta tushe wani bara a gaba tana dukan shi. Ƙasƙanci dai wanda ko kare ba zai ci ba. Da azamar shi ya isa ya ƙwace Gidaɗo wanda ta azawa ƙahon zuƙa. Haba Yasmin, me yasa haka ne? Ta ce, kaga Yasir, ba na son ana shigar min sabga. Me ruwanka ne? Yi haƙuri. Gani nai ba girmanki ba ne yin hukunci ga barorinkin nan. Ya tada Gidaɗo yana ba shi haƙuri. To ko za ka rama mishi dukan ne? Ya dube ta ya ce, ke ma ki haƙuri, idan sun yi miki laifi kike yin afuwa. Ta ja tsaki tana shirin wucewa, ya yi saurin riƙo hannunta. Jimana, wurinki na zo. Ta dube shi a sheƙe. Wurina kuma? Ya gyaɗa kanshi. To ina jin ka. Ya ce, dama na zo in ji ta bakinki ne. Me kike gani a haɗa mu aure da su Abba za su yi? Wa? Da ni? Kai ba da ni ba, watakila dai mafarki kai, amma ni ai babu kowa a raina. Ba ni ma son ka wallahi. Dube ka fa da Allah kamar wani mutumin ƙauye. Tun shigewar ta ciki ya kaɗa kanshi cikin takaici. Abin da ya hanga kenan saboda ya san ta sarai da izgili da tijara. Da haka ya ja jiki ya bar gidan. Bayan kwana 2 tana kwance a katafaren gadonta tana bacci. Yayin da Abida ke kishingiɗe sai ji ta ta ƙwala ƙara mai ƙarfi. Da sauri Abida ta isa gare ta ta ƙanƙame ta. Ke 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 lafiya? Sai da na faɗa miki idan za ki kwanta ki riƙa yin addu'a. Barin yin addu'a tamkar kin saki wani layi ne. Addu'a ita ce garkuwar musulmi. Ka kwanta ba ka yi addu'a ba tamkar mushen kaza ne a bola. Idan kare ya zo yana da shamaki ne? Me ya faru ne? Mafarki na yi, ta ba ta amsa. Sai ki dinga yin addu'a ba ihu ba. Ta yi shiru tana tuno abin da ta gani a cikin mafarkin. Wai wata irin halitta ce mai muni ta biyo ta za ta kama ta. Shi ne fa ta karta a guje. Sai dai ta rasa inda za ta dosa. Da ta juyo sai ta ga halittar ta kusa cin mata ta fasa mata kai. Sai dai kamar daga sama ta ga Gidaɗon nan da ta tsana. Abin mamaki shi ne ya cece ta ya kashe halittar. Ya kuma ɗauko ta ya sabo ta a kwanjin shi ya kawo ta har gida ya ajiye ya je ya yi tafiyar shi. Shi ne fa abin ya bata mamaki, ashe duk wulaƙancin da take mishi zai iya ceton ta? To in kuwa haka ne daga yau ta daina yi mishi wulaƙanci.
A gurguje ta yi wanka ta nufi inda su Gidaɗon suke. Ko da ya ganta ya san ta zo za ta ci zarafinsa. Kawai sai dai ga mamakin shi sai ga ta tsira mishi ido. Kafin ta ce, "Me sunanka ma?" Gidaɗo ya faɗa, ta kamo hannun shi, "Taso mu je, ina da magana da kai." Mamaki ya kashe kowa yayin da shi Gidaɗon yake ganin wata gadar take son haɗa mishi. Ya dai bi ta har cikin lambunta, ta ba shi kayan itacen da ke a gefe. "Ina so daga yau zan ‘yanta ka ka zama ɗa kamar kowa, ba bawa ba." Ya zube a gabanta da nufin ya yi godiya. Ta kama hannun shi, "Babu wannan a tsakaninmu." Ta rantsa hannun shi wanda ya ji wani abu yar a jikin shi. Ta zuba mishi ido, sai ta ga bata taɓa ganin namiji mai zatin Gidaɗo ba. A take aka ba shi suturu na alfarma da muhalli na alfarma. Sai da yi wanka ya sake sutura, sannan ta ga ashe bata ga komai ba a kyawun shi. Sai dai me, a cikin kwana 2 Gidaɗo ya yi mata tsaye a rai da zuciya, son shi take ba da wasa ba. Bata tsaya ɓata lokacinta ba, ta sanar da shi sirrin zuciyarta. Abin kamar shiri. Kwadan baki shi ma ya shiga zayyane mata yadda yake jinta a tashi zuciya. A take aka ƙulla wata irin katafariyar soyayya wadda kowa yake mamaki tamkar ba Gidaɗon nan da ta kafa wa ƙahon zuƙa ba. A kullum suna tare har tsayin wani lokaci, inda kuma batun haɗinsu da Yasir ya tashi. Wannan haɗi ko Abida bai sanarwa ba, daga shi sai Ciroma suka san abin da suka haɗa. Don haka ya kira Abida ya sanar da ita, yayin da Yasmin ta yi tsalle ta dire akan ko za ta mutu ba za ta auri Yasir ba saboda ba ta son shi. Baki buɗe Sarki Abdulrahman yake dubanta. "Me aibin Yasir da ba za ki aure shi ba?" "Allah ya baka nasara, son shi ne kurun bana yi. Sai dai ki haƙuri, domin ku nan da kwana 30 zan haɗa aurenku da Yasir." "Ka yi haƙuri Abba, ba fa zan auri Yasir ba saboda ba na son shi." Ya zuba mata ido yana kallonta. "Idan kika yi min haka ba ki yi min biyayya ba. Duk inda ɗa na ƙwarai yake to yana yin biyayya ga iyaye har su yi alfahari da shi. Kuma yanzu da kika ce ba ki son Yasir, kina da wanda kike so?" Sai kuma kunya tana ta faɗar tana da Gidaɗo, domin kuwa faɗuwa ce ƙasa babba a ce da baran gidansu take soyayya. Don haka ta yi shiru ta kasa tsinkawa. Jin ta yi shiru ya tabbatar mashi ba ta da kowa. "Zan yi miki adalci Yasmin, kasancewarki a ƙarƙashin ikona. Don haka tun da baki son Yasir, na baki sati 2 ki kawo min wanda kike so. Ɗan asali mai asali da nagarta, tun da aikin san matsayinki. Ba zan bayar da ke ga mutumin da bai cancanci aurenki ba, saboda ni ina son in yi miki gata, amma tun da kika ce ba kya so, to zan yi miki adalci, amma fa idan sati 2 ya shige ba ki kawo ba, to auren Yasir zai tabbata a kanki." Ta miƙe jiki a mace, sai dai ta rasa inda mafitar take. Shin sanar da Gidaɗo za ta yi ya fito neman aurenta ko yaya za ta yi? Ta dai sani babu yadda za a yi sarkin ya yarda da Gidaɗo a matsayin mijin aure a gare ta. Lamarin ya zamo gaba kura baya damisa. Don haka kawai ta yanke shawarar sanar da Gidaɗo ya fito kawai, in ta yi ruwa rijiya, in ko ta kafe matsayi. Ba ƙaramar razana ya yi ba jin abin da ta sanar da shi. "Yasmin, kina ga wannan abin mai yiwuwa ne? Sai yanzu nake hangen ta yadda za a yi mu mallaki juna. Ni ba kuwa ba, ba ɗan kuwa ba. Ina ni ina ga 'yar sarki mai asali da alfarma irin ki. Kar ka damu Gidaɗo, kai nake so, ba zan auri kowa ba sai kai. Don haka ya rage gare ka, ka je ga sarki neman aurena ko ka bari." Ta juya ta bar shi a tsaye baki buɗe. Kwana 2 da yin haka ta sanar da sarki gwaninta zai zo gare shi da nufin neman aurenta. A take sarki ya buƙaci a faɗa mishi yana son ganin shi. Washe gari ta sanar da Gidaɗo sarki na son ganin shi. Ya kaɗu da jin kiran na sarki, tamkar dai ya ce ba zai je ba. Amma dai ya ja jiki ta yi mishi iso ga sarki. Shi kanshi sarkin ya yi mamakin ganin Gidaɗo. Ya gaida shi cikin mutunci, "Kai ne gwanin na Gimbiya Yasmin?" Shi ne ta ba da amsa da kanta. "Ina son in san waye kai, asalinka da na iyayenka." Zufa ta karyo mishi. "Allah ya baka nasara, ni dai bawa ne a gidan nan. Gimbiya Yasmin ita ta ‘yanta ni na bar aikin bauta." "Bawa? Bawa?" Sarki ya dubi Gidaɗo. "A nan gidan aka haife ka?" Ya ce, "Eh, Allah ya baka nasara. Su waye iyayenka?" "Ban tashi da iyayena ba, saboda tasilar haihuwata mamata ta mutu. Sai dai ‘yar uwata ita ma yanzu ta mutu.
Sarki ya shiru kamar bai yarda da abin da ya faɗa ba. Sai kuma ya ce, "To tashi ka je, zan neme ka idan ta kama." Godiya nake mai martaba. Ya tashi ya bar wurin. Sarki ya dube ta ce, "Kina ganin kin dace da auren baran gidanku Yasmin? Ko da yake shi yaro tashi kyau kawai take ba ƙarko ba. Idan har na aura miki baran gidanku, na ko tozarta, don haka ba zan bari ki bani kunya ba. Don haka maganar gida ma kar in sake jinta a bakinki. Ai dama na faɗa miki in dai kika kawo min wanda bai kai Yasir asali ba, to auren Yasir ɗin ya tabbata a kanki. Don haka sati mai kamawa za a ɗaura aurenku." Ta fashe a kuka, ta kwasa a guje, ta nufi sashen Abida tana faɗa mata yadda sarkin ya ce wai nan da sati ɗaya bikin aurenta. Abida ta zuba mata ido, wani irin sati ɗaya kuma? Tun da dai baki son Yasir, babu mai baki shi, bari in je in ji abin da ke faruwa. Sarki ya zayyane mata abin da ya faru. To ka bata gidaɗon mana, ba ita za ta zauna da shi ba? Ba zan bata shi ba, Yasir shi zan bata. Ina so ki soma shiri, kuma ki faɗa min abin da kike buƙata in baki, don ba gudu ba ja da baya. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Falmata. Ƙawata, ga shawara. Yawa Nancy, ba ni na sha. Kullum ina nan baƙin ciki na nukurkusa ta. Ko kin san ana nan ana takun saƙa sarki zai yi mata aure, ita kuma ta ce ba ta son mijin? Ki bari don Allah, wallahi ko. Har an tsaida rana ma, shikenan shirin zai tafi daidai. Kin san me na tsara? Sai kin faɗa. Abin da na ce, kawai za mu sa 'yan ta'adda su sace ta a tafi da ita can wata uwa duniya a kashe ta. Kin ga sai a ɗauka auren da za a yi mata ne ya sa ta guduwa. Kai ƙawata ta kaina, wallahi kin kawo shawara. Haka za a yi. Kin ga kenan mun rasa mu duka. In ya so sai in zuga sarki akan ya ƙyale ta tunda ta zaɓi guduwa. Hakan kawai nake gani mafita. Shekara 10 ana abu ɗaya amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai mu ga takauɗin an haihu, mu ba mu haihu ba. In fa gaya miki Nancy, gidan nan mun zama 'yan kallo. Bisa tilas na shafa wa ɗiyan fadawa lafiya, ba don ba ta gabana ba, a'a, sai don lamarin ya zamo gaba kura baya damisa. To sauƙi ya zo dama, duk tsanani yana tare da sauƙi. Aiko dai, don haka ki bari zan kira Gambo Mafiya. Masu sauraro, kun san waye Gambo Mafiya? Ku je ku saurari littafin Zan Fasa Ƙwai, za ku san waye Gambo Mafiya. Sai in sanar da shi aikin da nake so ya yi min. Na san ba shi da matsala, don haka ba ni hotonta yadda zai gane ta. Aiko dai bari in ɗauko miki. Da har zan yaga shi saboda takaici, ashe zai yi min rana. Ta ɗauko hoton Yasmin ɗin ta ba Nancy. Suka yi salama kan sai ta kira ta. Farin ciki ya kama Falmata, shikenan za ta rabu da ƙaya, sai ta shiga sabgarta cikin walwala da farin ciki, abin da ta daɗe ba ta yi ba. Shirye-shiryen aure suka kankama gadan-gadan, inda ya rage saura kwana 5. Ganin abin da gaske ake yasa ta samu gidaɗo. Me ka yanke akan abin da ke faruwa? Ni dai ina ganin mai zai hana mu gudu kawai. In ya so sai mu je wani gari a ɗaura mana aure. Ko yaya ka gani? Tabbas mun yi tunani iri ɗaya, don haka zamo cikin shiri. Amma ba za mu gudu a yanzu ba, sai saura kwana ɗaya ɗaurin aure. In ya so sai a neme mu a rasa. An gama mai gimbiya. Daka suka aje shawara, sai mu bi su. To masu sauraro, mu koma ɓangaren 'yar Malam Dabo mai kama da Yasmin, wato Minal. Ta taho daga makarantar 'yan matan, ta je kaka dawo. 'Yan kuɗin hannunta suka zube, shi yasa ta taho a ƙasa. 'Yar shagwaɓa ce kasancewarta ita ɗaya ƙwal ga iyayenta. Tana cikin tafiya ta ga mota ta faka a gabanta. Ta ja ta tsaya, wata budurwa 'yar gaye ta fito tana murmushi. Shegiya ƙawata, me haɗa ki da kayan 'yan makarantar gwamnati? Ta dafa kafaɗarta. Shine don iskanci yau a ƙafa kike tafiya Yasmin? Ayya, ba ita bace, ni sunana Minal. Budurwar ta buɗi baki. Allah mai iko, amma ke ‘yar uwar Yasmin ce ko? A'a, ban ma santa ba. ‘Yar sarkin garin nan ce. Da gaske baki santa ba? A'a, ban santa ba. Tabɗijan. Ko da yake babu inda ba a kama, amma ke dai kam kamar har ta ɓaci. Aiko dai, ta faɗa tana shirin wucewa. Zo in rage miki hanya mana. Aiko na gode. Ta shiga motar suna tafi tana kururutar kamar su, har da muryarsu wai iri ɗaya.
Da haka suka iso gidansu, ta sauke ta suka yi sallama. Ta shigo gidan nasu ta iske babanta Malam Dabo ya tarbe ta yana faɗin, ga 'yar baba, ga 'yar baba. Ina kika tsaya sai yanzu? Baba, kuɗin da ka bani ne suka zube. Sai dai a ƙasa na dawo. Amma ko kuɗin nan ba su kyauta ba da suka zube wa 'yar baba. Bari in baki wasu, ya zaro wasu kuɗin ya bata. To ga su 'yar baba, ta amsa da murna. Uwar na zaune tana kallon su, ya dube ta ce, Sa'a, ɗauko mata abincinta mana, kina ga yanzu ta dawo cikin ranar nan amma kin yi zaune? To amma Dabo ai ba ƙaramar yarinya ce ita ba. Inda ta so cin abincin ai ta san inda yake. Ya ja tsaki, ni bari in ɗauko mata tun da ke Allah bai sa miki imani ba. Ya ɗauko abincin ya bata. Maza ki cinye shi tas 'yar baba. Ta karɓa ta soma ci har ta ƙoshi. To tashi maza ki je ki yi wanka, ki zo ki siyo atamfar ankon Ummaye ko? Ƙawarta kenan. Yauwa baba, bari in yi sauri. Ta shiga banɗakin, ta yi wanka, ta yi rufo kwalliya. Kai masu sauraro, ni kaina jarumi El Najib da na kalle ta sai na ga na kasa bambance ta da Yasmin ɗin. Ko tagwaye suka yo kamanni irin nasu to zai yi wahala a iya bambance su. Daka ta tafi kasuwa sayan ankon ƙawarta Ummaye. To masu sauraro, ashe tafiyar da ba za ta dawo ba kenan. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Afra, wato gidan Nancy, inda Afra ke aiki. Ke ‘yar ƙauye, ki ɗauki abincin babban yaya ki kai mashi ɗaki, yana jiran ki. Cewar Rumaisa. Don Allah Rumaisa, ko za ki ɗan miƙa mishi? Kin ga ban ƙarasa ba. Wa? Ni? Lallai samun wuri zuwa bariki da uwa. Kin manta matsayinki ne na mai aiki da har kike bani aike? To ai biyan ki ake, bare ki ce ko kyauta kike yi. Idan ba za ki kai ba, to faɗa min sai in faɗa mishi. Ki ga in za ki sake kwana gidan nan. To bari in ƙarasa sai in miƙa mishi. Ta ja tsaki. Matsalar ɗan adam kenan. Duk yadda ka taimake shi sai ya nuna maka halin shi na butulu. Ta wuce tana sakin maganganu. A zahiri zuwa ɗakin Aliyu ne ba ta so saboda ta gama nazartar shi tsaf, ba shi da mutunci. Ita kam tana so ta yi nesa da shi, amma ya za ta yi? Bisa tilas ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin shi. Yana zaune a kan kujera, daga shi sai gajeren wando, ko ‘yar singiletin babu. Yana ta busa hayaƙin taba. A ɗari-ɗari ta aje kular tana shirin juyawa. Ya ba ta umarnin shiga toilet ɗin ɗakin ta gyara mishi. Kamar ta ce ba za ta yi ba, sai ta tuno da gorin da Rumaisa ta yi mata a yanzu na ita ɗin ‘yar aiki ce kuma biyan ta ake, don haka ta shiga ta soma gyarawa. Ɗan minti 10 ta kammala ta fito inda ta yi arba da ƙofar ɗakin a datse ya kulle. A razane ta dube shi, sai bushe-bushen hayaƙin shi yake yi. Ta yi saurin kai hannu ga ƙofar da nufin buɗewa, sai jin ta yi gam a datse. Ta ce, don son ka da annabi ka buɗe min in tafi. Ya taso ya zo inda take ya feso mata hayaƙin tabar a fuska. Ta yi saurin runtse ido da hanci inda ya zuba mata shanyayyun idon shi waɗanda suka tsumu da fitina. Ya ce, Afra, ina son ki, so ba na wasa ba, me zai sa ki yi ta wahalar min da zuciya? Eh? Ya riƙo hannunta ya damƙe a nashi. Ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Cikin rawar murya ta soma magana, ka yi wa Allah da manzansa ka ƙyale ni. Ka buɗe min ƙofa in tafi, ni ɗan baiwar gidanku ce. Me zai sa ka yi min haka? Maimakon ya sake ta ko ma ya buɗe mata ƙofar, sai ji ta yi ya kai bakin shi a nata. Ta yi ƙoƙarin kaucewa amma ta kasa. Ina so yau ki bari in nuna miki son da nake yi miki ko sau ɗaya ne tak. Zan baki duk abin da kike so ko me shi. Da ƙarfi ta ƙanƙame jiki, ganin da gaske yake yi ne yasa ta ƙwala ihu. Bai ko fasa abin da yake shirin aikatawa ba, ita ma ta ci gaba da ƙwala ihu. Can aka soma dukan ƙyauren. Abin da ya sa shi barin mugun nufin shi shine muryar dadinsu da ya ji. Sai a sannan kunya ta kama shi. Idan daɗi ya kama shi yana shirin keta haddin yarinyar da a kullum yake faɗin amana ce a wurin shi, me zai faru? Aka ci gaba da doko ƙofar tare da kiran sunan shi. Ya saka riga ya buɗe ƙofar. Da gudu Afra ta fice. Dadi ya zuba mishi ido cikin ƙunar zuciya. Aliyu, abin da ka zama kenan? Idan macen kake buƙata, me yasa ba za ka sanar da ni ne maka aure ba? Yarinyar da ta zamo amana ta Allah a hannuna, ashe kai ke son rusa wa yarinyar rayuwa? To da kyau, maza ka same ni cikin gida.
Yana juyawa ya ga Nancy a tsaye. Me yake faruwa ne? Dadi ya ce, ki tambayi ɗanki. Ya ba ta amsar. Kar dai abin da na ji haka yake, amma ko da ka cuce ni. Me ka gani akan 'yar aikin gidanku? Shi ya ga abin da ya gani har yake ƙoƙarin keta haddinta. Tuni na kintati yaron nan idon shi akan yarinyar nan. Ashe mugun tanadi yake mata. Maza ka same ni cikin gida. Sai garsheƙen kuka take yi. Dadi ya shigo. Nancy na biye da shi, sai Fadila da Rumaisa da jarumi El Najib ya shigo, duka kunya ta kama shi, ya zauna kanshi a ƙasa. Dadi ya soma bambamin faɗa tamkar zai rufe shi da duka. Gaya min gaskiya, ka taɓa musu yarinya? Ya kaɗa kanshi alamar a'a. To ina so ka shirya, tunda ka fara haka wata rana za ka ɗauko min maganar da za ta fi ƙarfina. Ya kaɗu duk da bai ji abin da zai ce ba. Kai haƙuri Dadi, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ai kai ma shaiɗanin kanka ne, don haka zan je in nema maka aurenta ga iyayenta. Kaga sai ka huta datse ta a ɗaki. Ba dai ita kake shirin nema mishi aure ba. Cewar Nancy. Ya ce, ita mana. Ta ce, sam wallahi ajin shi ya zarta na 'yar aikin gidansu. Me kike son sanar da ni? Shi bai duba ita 'yar aikin gidansu ba ce ya nemi keta alfarmarta? Me yasa da idon ki biyu za ki ga gaskiya ki take ta? To babu gudu babu ja da baya sai ya aure ta. Ai burge shi ta yi har ya ɗana mata taro. Na tuba Dadi, wallahi ba zan yi aurenta ba. Ɗau yawan ko mishi mari. Rufe min baki mutumin banza. A gobe zan mai da yarinyar can ga iyayenta in kuma nemo maka aurenta. In an kawo maka ita sai ka sa mata wuƙa a maƙoshi. Ya miƙe ya bar su a falon. Nancy ta ce, kwantar da hankalinka, ban ga uban da ya isa ya aura maka 'yar aikin gidanku ba. Anya momi, Dadi ba san yarinyar can yake ba? Cewar Rumaisa. Ke ba ni son mugun fata. Ina raye su wata mace? To ai shi kenan, bari in yi shiru. Sai dai ko da wai bata runtsa ba. Gani take yi kamar zai biyo ta. Washe gari Daɗin ya ce mata ta shirya zai mai da ita gidan iyayenta. Daɗi ya kama ta. Ta ɗau kayanta ya sako ta a mota suka nufi ƙauye. Gidan Baba Delu, don bata san gidan babansu ba a birni. Kamar daga sama Baba Delu ta ganta. Marhaban da mutanen birni, ashe kuna tafe? Ta ce, eh, tare muke da baƙo. To in banda abinki ba sai ki shigo da shi ba? Maza ki shigo da shi. Ya shigo suka gaisa da Baba Delu, ya zayyane mata farkon haɗuwar shi da Afra, ya kuma ɗora da ya mata nasiha akan su riƙa kula da 'ya'yansu idan sun kai su aikatau. Daga ƙarshe yana mai ganin mahaifin Afra, ta ce mishi yana birni. A take ce ta haɗa su da wanda zai kai su. Ta ce, ai bari in zo in kai ku tunda su ƙannan nata ba su taɓa zuwa ba. Ya kwashe su sai gidan Abdallah. Talatu ta dubi Afra. Kar dai 'yar Sadiya ce wannan? Eh, ita ce, cewar Baba Delu. Abdallah da ke ɗaki ya fito. A'a, Baba yanzu ku ne a tafe? Eh, tare muke da baƙo yana waje. Ka shigo da shi. Da sauri ya buɗe sitrum ya sauke shi. Bayan sun gaisa, Dadi ya yi mamakin yadda gidan uban Afra ya zamo, amma aka kai ta aikatau. Kai ne mahaifin Afra? Eh, ni ne, ya ba shi amsa. To me yasa Allah ya rufa maka asiri, amma ka kai ɗiyarka aikin bauta? Ban gane ba, Abdallah ya tambaye shi cike da mamaki. A nan Dadi ya zayyana mishi farkon haɗuwar shi da Afra, sai dai bai faɗa mishi illar da ɗansa ya so yi mata ba. Suka gama maganganunsu wanda ta zamo sirri, ya kuma shigar da buƙatar shi, suka rabu akan zai dawo ya ji inda aka kwana. Ran shi ya ɓaci matuƙa da jin an kai mishi ɗiya aiki. Sai dai ya haɗe saboda inna ba ta da lafiya, yanzu tana fama da cutar mutuwar ɓarin jiki. Sai dai ya zage ƙwanji wurin nema mata lafiya. Haka ya bar komai, sai dai zai tuntuɓi Afra ya ji ta bakinta akan maganar da suka yi da uban riƙonta. Baba Delu ta dubi inna ta ce, ashe baki da lafiya Fasume, amma baki sanar da kowa ba? Ta ce, ai na ji sauƙi ma baba. Ina fa sauƙi mutum babu sashen jiki. Da haka dai Baba Delu ta yi kwana biyu ta koma ƙauye. Ya sanar da innar abin da ya kawo Afra gida da wanda uban riƙonta yake buƙata. Eh, ka yi gaskiya, auren ai shine cikon ibada, kuma ai ta isa. Ya ci gaba da cewa, to shine ya ce zai dawo ya ji abin da ke nan. Ina ta ce, to ka samu uwar yarinyar nan sai ku yi magana. To baba, za a yi haka. Ya sanar da Sadiya abin da ke nan. To da za ka yarda sai in ce ka ɗauko min yaran nan.
Lokaci yayi da ya kamata a sanar da Inna halin da ake ciki. Me zai hana in yarda da dai a riƙa kwashe min yara ana kaiwa aikatau, gara komai ya faru. Babu ma abin da zai faru. Da haka ya je ƙauye ya ɗebo Dija da Mahmud suka dawo wurin uwarsu, sai dai sun zama ƙauyawa futuk, sai dai ta gode Allah da ya sa yaran nata suka dawo wurinta. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Ana ta hidimar biki yayin da Yasmin da Gidado suke a shirye tsaf da nufin wucewa abinsu. Saura kwana ɗaya a ɗaura aurensu, zakara ya ba su sa'a suka arce a cikin daren. Gari ya waye aka nemi amarya sama ko ƙasa babu ita. A take sarki ya kira Ciroma ya sanar da shi abin da ke faruwa. A take aka tsaye da komai, inda kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Hankalin Abida ya tashi, inda ta saƙa abubuwa da yawa, yayin da Falmata ta tabbatar da cewa Gambo mafiyas ɗin nansu ne ya cika aiki. Sai habaici da arashi take yi. Yo ina amfanin haihuwar ɗan da baya girmama iyayensa? Ai in dai haka ne kam gara ka zauna a zironka. To ai gashi nan tana son yi wa uwar da uban sanadin ciwon zuciya da hawan jini. Allah dai shi kyauta. Ana tsaka da wannan jimamen, Waziri Zayanu ya aikata aikin bokan shi, yayin da bai san cewar sarkin ya ji kiran da ya mishi ba, har ya fito don ya ga wanda ke kiran shi. Sai dai ya sha mamakin ganin waziri a tsirara. Da ya lura da kyau ma sai ya ga jikin shi shafe yake da jini. Bai katse da lamarin ba sai da gari ya waye, matar shi ta zo tana kuka tana sanar da abin da ta riska a ɗakin shi. Wai gawar jarirai har biyar wanda yake ta fashin baƙin shi ya yanka su saboda yana son ya samu sarauta. A taƙaice dai hauka ya tabbata, bisa tilas aka kai shi gidan mahaukata. Ƙarshen munafuki dai aka ce ya ji kunya. To ga dai waziri can a gidan mahaukata an haukace, sarauta kuma bata samu ba. Allah ka gyara zukatanmu don tsarkin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Minal, ‘yar Malam Dabo. Tana fitowa daga shagon da ta siyi atamfar, ta fito bakin titi don ta samu keke napep ya mai da ita gida, sai dai tamkar an share su babu ko ɗaya. Can motar mai baƙaƙen gilashi ta danno a guje, sai kuma ta ci burki a gabanta. Ya dubi hoton hannun shi ya kuma dubi ta waje, ko shakka babu ita ce ya fito nema. Cikin azama tamkar wani iblis, cikin kyaftawar ido har ya siddabaro ta da ƙarfi ya danna ta motar, kamar fitar kibiya motar ta harba. Shiru, ta dawo bata dawo ba, har dare babu labarinta. Wai sa'a, ko dai kin aiki Minal wani wurin ne? Ina fa zan aike ta? Ba nan ta bar mu ni da kai ba ta tafi siyan atamfar anko ba? Amma kuma har yanzu a ce bata dawo ba? Na dai sani sarai yar baba ba ta da shiririta. Kin dai ji, bari in tashi in je kasuwar. Da sauri Malam Dabo ya nufi kasuwa, sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi. Sai ya shiga cigiya. Allah ya sani yana son ‘yar shi ɗaya Minal. Zai iya yin komai domin ta. Daka ya baza hotonta ga duk wanda Allah ya sa ya ganta. Sai dai shiru tamkar malam ya ci shirwa. Cikin 'yan kwanaki ya fige ya fita hayyacin shi, duk wani abu ya yi shi kasancewar shi ɗan tsubbu, amma shiru. Don haka aka zuba wa sarautar Allah ido. To masu sauraro, kun ji wata cakwakiyar kuma. To masu sauraro, mu dai koma ɓangaren Yasmin ɗin da Gidaɗo. Suka sauka a garin Baƙar Gada, wanda jirgi ya kawo su bisa aljihun Yasmin ɗin, wanda ta yau tanadin kuɗi masu dama saboda hidimar aurenta da masoyinta Gidaɗo. A take Gidaɗo ya kira waya ya sanar ga su sun iso. Minti 15 sai ga mota ta faka a gabansu. Mansura ce ta fito tana faɗin, "Oyoyo Furoza, barka da zuwa." Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.